Iyaye mata su ne mafi saurin ruɗuwa gami da yaudaruwa da ƙaryayyakin bokaye, kasancewar mata mafi yawansu masoya duniya ne. Da yawa daga cikin mata sukan fifita buƙatunsu na duniya akan buƙatunsu na lahira. To sanin raunin hankalin mata tare da rufewar idonsu a duk lokacin da wutar buƙatarsu ta taso ne bokaye ke ganimantar wannan damar wajen yaudarar su su yi lalata da su a wani lokacin. Wata matar aure wacce mijinta ke kan agar neman aure ta yi ta yi ya fasa neman wannan aure, amma ya ƙi ya fasa. Kawai sai wata ƙawarta ta ziga ta da cewa ta je wajen wani malami, aikinsa yana ci kamar yankan wuƙa. Yayin da suka je wajen wannan malami, take a nan malamin ya ce mata, in dai kishiya ce kin rabu da ita, matuƙar za ki cika sharuɗan da muka baki. To fa bayan ta bashi wasu maƙudan kuɗaɗe da ya nemi ta bashi ne, sai ya nuna mata cewa sinadarin maganin yana cikin maniyyinsa da nata. Ba zai yiwu mijinta ya ɗauke hankalinsa daga kan wasu mata ba har sai ya samu duk abin da ke cikin matan duniya a cikin matarsa ƙwaya ɗaya. Kuma wai a cewar bokan hakan ba za ta yiwu ba har sai ya yi lalata da ita. A cewarsa da zarar ya yi lalata da ita, mijinta ba zai ƙara jin daɗin wata mace a duniya ba, domin kuwa an tattare daɗin matan duniya gaba ɗaya a cikinta. Da haka wannan boka ya sassabce hankalin wannan mata ya farauce ta, sai ta sallama masa ya yi alfasha da ita. To fa bayan faruwar wannan alfasha tsakanin wannan matar aure da wannan boka ne, bokan ya ɗirka mata cikin shege. Da farko ta ƙyale wannan ɗa a matsayin ɗan mai gidan ne, to amma kuma daga baya wa'azi ta ji, azalce ta faɗa mata, Allah ya matsa bakinta. Da kanta ta fito ta gaya wa mai gidanta cewa ɗan nan da ke cikin cikinta fa ba nasa ba ne, boka ne ya mata ciki, tana neman yafiyarsa. Take nan mai gidanta ya sake ta, sannan ya garzaya ya yi ƙarar wannan boka, dandanan alƙali ya garkame shi a gidan yari. To fa ‘yan uwa, wannan misali ne daga cikin misalan ɓannar da bokaye suke aikatawa a cikin wannan duniyar. Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe ya ba da labarin irin wasu hanyoyi da bokaye suke bi wajen dilmiyar da mutane. Boka ba zai yadda ya hidimta maka ba har sai ya yadda ka rabu da Allah 100% ko 80 cikin 100. Galibi dai boka baya yadda ya ma hidima har sai ya san cewa kun yi baran-baran da Allah. Bar kai tsayin haɗa ku da Sheikh Albanin Gombe domin ku ji daga gare shi, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Wa huzunun, wataran sai ka ga bakin ciki, abin damuwa, abin bakin ciki sai ka gan shi da idanunka. Wajtima'un, wataran sai an gamu da wasu. Wa furqatun, wataran sai an rabu da wasu, ba yadda aka iya. Ko dai ka tashi ka bar su, ko su tashi su barka, ko kuma duk ku tashi ku bar duniyar gaba ɗaya. Lalle sai an rabu. Wa usurun, wataran sai kaga kunci. Wa yusrun, wataran sai kaga sauƙi. Thumma suqumun, wataran sai ka yi rahin lafiya. Wa afiya, wataran kuma sai ka samu lafiya. La budda a duniya sai ka gamu da waɗannan abubuwa. Saboda haka kar ka hallaka kanka akan tsafi saboda neman duniya. Ba za ka taɓa zama nomar ba a duniyar nan, wallahi sai ka je lahira ka samu aljanna. Don haka da yawa daga cikin mutane tsafi suna yin sa ne don tara duniya, don neman abun duniya. Kulu wa tamatta'u qalilan nakum mujrimun. A ci a sha kawai saboda neman a ci a sha a rayu, mutum ya hallaka lahirarsa, ya hallaka aljannarsa, ya rugurguza makomarsa, ya tarwatsa abin da ya fi shimfiɗinsa na aljanna. Wannan yana daga cikin abin da yake jawo mutane irin wannan. Allah ya sauwaƙe. Da wannan ne muka zo gaba ta biyu a wannan huɗuba, shine hukuncin mutumin da ya je gurin boka. Tun daga satin da ya wuce zuwa yau ko zuwa yanzu da muke magana, ka gane cewa lallai ashe kuwa in dai haka ne, zuwa gurin boka ba karamar masifa ba ne. Domin a satin da ya wuce mun faɗi hanyoyin da boka yake bi wajen ya samu yardar aljani, wajen ya samu biyan bukatarsa. Muka tuna daga cikin hanyoyin yana iya raba Ƙur'ani izo 30 biyu, nan izo 30, nan izo 30, ya ɗaure shi a tafin sawunsa na hagu da na dama, ya taka ɗalab ɗalab, ya je ya hau kan shadda, ya yi bayan gari a kayan shi. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin. Na daga cikin hanyoyin zai iya ɗaukar najasa, gudawa da ka sani, gudawa, ya sa alƙalami yana dangwalota, yana rubuta Suratu Yasin ko Suratul Ikhlas akan takarda da gudawa, kashi da shi zai rubuta shi saboda tsafi. Suna rubuta Alƙur'ani da jinin al'ada, jinin al'ada na mata, haka za su dinga sa alƙalami suna dangwalawa suna rubuta ayoyin Alƙur'ani saboda tsafi. Yana iya zama bai yi sa sallan azahar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magariba ba, saboda aljanin ya ce in yana so ya zo ya biya mar buƙata sai ya wuni mankas babu sallan farilla a tattare da shi. Yana iya zuwa ya je ya janaba daga abin da bai halatta masa ba, ko ya je ya sadu da uwarshi, ko ya sadu da yashi, kuma ya zo ya zauna ba wankan janaba, sannan ya karanta wasu yaruka na tsafi, sannan aljanin ya halarto Ya zo ya biya masa buƙata. Ku biyo mu a hankali. Akwai at-tara'iq ko at-tariqa allati yattasilu biha al-sahiru jinniyan, hanyar da boka ke bi wajen ganawa da aljani. Za mu zo da waɗannan hanyoyi aƙalla ƙwaya takwas kafin mu kammala waɗannan hudubobi da izinin Allah, saboda ku ƙara gane hauka da rashin hankali da rashin lissafin wasu mutane da kawai saboda neman duniya suke tafiya gurin waɗannan matsiyata domin neman buƙatarsu, su manta da lahirarsu. Tun daga nan za ka gane hatsarin da da yawa daga cikin mutane suke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci masu hallakarwa guda bakwai. Daga cikin su manzon Allah ya ambaci asihiru, ya ambaci sihiri shine ko na huɗu ko na biyar a cikin jeren giyar abubuwan da manzon Allah ya ambata a cikin wannan hadisi. Ya tabbata kuma a hadisin Muslim da al-Imamu Abu Dauda da al-Imamu Ahmad da wasu daga cikin malamai daga sahabi Anas dan Maliku, Allah ya kara masa aminci da yarda. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, yake cewa man ata kahinan aw arrafan, duk mutumin da ya je gurin boka ko ya je gurin wani matsafi ko kuma dan duba, fasaddaqahu bima yaqul, kuma ya gaskata shi akan abin da ya faɗa mishi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ya kafirce wa duk abin da aka saukar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya tabbata dai har ilau daga sahabi Abi Musa al-Ash'ari, Ubangiji madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a cikin Jannatul Firdaus. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yadkhul jannata mudminu khamri, duk mutumin da ya dimanci al'amarin giya, ko dai ya dimanci shanta ko kuma ya dimanci mata hidima, to ba babu Jannatul Firdaus, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wala mu'minun bi sihirin, haka duk mutumin da ya yi imani da wani matsafi ko tsafi, babu yadda rayuwarsa za ta gudana sai ya je an mar tsafi, ba yadda za a iya kama wata harka sai ya je an bincika masa a tsafance, a sihirance, a gurin bokaye, me wannan magana take nufi, ko me wannan aikin yake tunkara, ko me yake fuskanta. Duk mutumin da ya zamanto haka a rayuwar shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shi babu Jannatul Firdausi. Wannan ne ya kawo mu zuwa gaba ta uku, alamatun yu'rafu biha sahir, alamomin da ake gane boka da su.
To waɗannan abubuwa waɗanda malam ya ambata a cikin wannan huɗuba tasa duk suna cikin abubuwan da a fili aikata su shirka ne, duk wanda ya aikata ya fita ya yi ridda daga addinin Musulunci. To bayan waɗannan sababba na zahiri, akwai wasu sababban na baɗi. Shaiɗanu sun riga sun san cewa a duk lokacin da mutum ya ɗauki ƙafa ya tafi wajen boka da nufin bokan ya biya masa buƙata, ko bai faɗi a baki ba, halayyarsa tana furci da cewa Allah ya gajiya, bokan shine zai masa. Ko kuma a'a, halayyarsa tana furci da cewa Allah ya masa rowa, boka shine zai masa kyau. Ko kuma a'a, Allah baya tausayinsa, bokan shi ke tausayinsa. Ko kuma bokan shi ke da iko, Allah ba shi da iko. Ko ka bokan shine ya san me ya dace, Allah bai sani ba. Ko kuma a'a, Allah yana iya nufatar wani abu, boka ya hana faruwa wannan abun. Ko kuma a'a, Allah bai nufaci wani abu ba, bokan yana iya sa Allah ya yi wannan abin tilas. Ko kuma a'a, ko da Allah ya so abu ko ya ƙi abu, dole abin da boka yake so ko yake ƙi shine zai faru. Duk waɗannan suna cikin sababba na baɗini waɗanda suke kai wanda yake zuwa ga boka ga faɗawa cikin kafirci ba tare da ya sani ba. To kasancewar shaiɗan mai ilimi ne, ya san duk wata hanya da zai dalmiyar da kai, ya san duk abin da Allah baya so, ya san dukkan wasu hanyoyi da in ka bi su ka rabu da Allah, sai shaiɗan yake kiran masu zuwa ga bokaye ga waɗancan hanyoyi ta hanyar amfani da manzanninsa bokaye da su umarce su da aikata waɗannan abubuwa domin shaiɗanun su biya musu buƙatunsu. Dan ba haka ba, ai ɗan adam ba shi da wani maƙiyi a wannan duniyar sama da shaiɗan da zuriyarsa. Allah Ubangiji tuni ya gaya mana cewa innahu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Maƙiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Kaga kuwa kenan babu ta yanda za a yi maƙiyinka ya tsaya haikan wajen biya ma wasu buƙatunka sai da nufin dulmiyar da kai. Misalin haka, kamar mutumin da ya baka abinci mai daɗi ne amma kuma ya sanya maka guba a ciki. Ko kuma mutumin da ya baka riga sabuwa mai kyau mai tsada da nufin ka sanya, amma kuma ya sa ma gubar da kana sanya wannan riga a jikinka zaka mutu.
Duk waɗannan misalan sun isa mu gane cewa biyan buƙatun da shaiɗanu ke iya yi wa 'yan adam biyan buƙatu ne na neman nasu buƙatun. Suna yi ne da nufin su dulmiyar da mutum su kai shi ga halaka, amma kuma ruɗaɗɗu waɗanda Allah ya rubuta musu taɓewa da asara da ƙarancin rabo a wannan duniyar, idonsu yake rufewa suke bin bokaye da nufin bokayen su biya musu buƙata. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga kowace irin shirka ta zahiri da ta baɗini, babbarta da ƙaramarta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.